Salamu alaikum.
Alaikum salam, sannu da zuwa.
Yawwa.
Aziza. Makaranta. Ina ga kuma.
Yau na ji makarantar ku. Na a kan lilo. Kan lilo.
Ita wallahi cikin ka taɓa ganin na hawa lilo? Yaushe na hawa lilo?
Ke baki ma hau ko? Ba me ki zuki ta malle mata haka. Kawai kai mata zuki ta malle. Kawai kawai yarinya zuki ta malle. Kin ga yanzu tashi ki canja wannan uniform ɗin naki duka. Yanzu na zan zo in zuba miki. Ki canja kayan ki maza maza, yanzu na zan zo in zuba miki abinci.
To shikenan. Kai ya aka yi kana nan kana ta fitarwa kama?
Nan Gera ne da
Hajji ni har na gaji ma.
Wani kike wani bebin naki? Ne? Dan gata, ya sunanki? Ya sunanki? Baby, ke baby shi ne.
A'a.
Haji Mustapha.
Kana nan kai da wannan sarkin surutu ko?
Aziz.
Ya za a yi?
Aziza, kina kallon baba zai tafiya ba za ki taso ba?
Aziz.
Kawo wannan. Shi ya ɗauke ma. Ai sallama da daɗi. Daɗi zai tafiya.
Ko?
Yake so.
Ni tafiya ice cream da chocolate.
To shi.
To shikenan. Mustapha? Allah zai man tafiya.
Haka ne.
Saboda haka da Allah zan bar amana a hannunka. Ka san kana da matsayi da yawa a wuri. Kaga na farko kai babban amini na ne. Na biyu kai sarki na ne. Ba a lissafawa ne a taƙaice. Saboda haka zan bar maka amana da Allah.
Ba matsala.
Ka taimaka a riƙe mun amana.
To, ni dai ba abin da zan ce sai Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo mana da kai lafiya.
Amin amin.
Sannan Allah ya bani ikon riƙe wannan amana da ka ba mu, dan ka san amana abu ce babba.
Haka ne.
Sannan Ubangiji Allah ya ba da sa'a akan abin da aka je.
Amin amin.
Wannan shine abin da zan ce.
Haka yake.
Kuma insha Allah zai iya bakin ƙoƙari.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Yana wa ni ma na je Lagos. Hau jaki. Lagos ba da jakuna ba.
Kai da Allah ce. An gaya maka yadda jakuna suke yawo a nan haka ma suke yawo a Lagos? Ai ba ko ina suke yawo ba.
A bashe kenan.
To Allah ya dinga ce wannan ta abin nan bai da wannan ba bai shi ba bai ba shi ba abin nan.
To shi kenan mu je kar yi latti.
To a'a koma.
To baby. Bye bye. Bye bye.
Hau doki. Kwantar da hankalinki. Kin gani ko na gaya miki lift aka yi aka kawo ta gida.
Wa ya ɗauko ki daga makaranta? Wa ya ɗauko ki daga makaranta?
Kin ji ko? Wancan ta ce ta san ta ne.
Wannan Na ce kake ƙara yadda wannan antin taki ta ɗauko ki ba, ban gaya miki ba, ban gaya miki ba. Ba na gaya miki kake ƙara yadda antin ki ta ɗauko ki ba. Ba na gaya miki ba, ba na gaya miki ba.
Stop crying. Stop crying. Stop. Leave her to come to you. Yarinya ce.
Me ko saboda Allah. Sai an yanka.
Allah, ki shiru kin ji ko?
Tashi mu je ki ci abinci.
Ba ko da Allah, tunda Allah ya sa ba ta abu duk. Kaga, kaga, kaga. Shh. Komai ki.
Shi kenan, shi kenan, ya haƙuri, kin ji? Tashi, ya haƙuri. Ya haƙuri. Kin ji? Kin haƙura? Ya haƙuri, ya haƙuri. Kin ji, kin ji Aziza na? Kin haƙura?
Aziza, na san na miki laifi, amma Allah yana son masu haƙuri.
Yi haƙuri, ni ma kin haƙura?
Na haƙura, kin ji Aziza? Na haƙura. Shi kenan.
Zan kaɗa jita, ka ji sauti, zan kaɗa jita taso, zan kaɗa jita mai sona olale olale. Mun kaɗa jita, ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale.
Zan kaɗa jita ki ji sauti, zan kaɗa jita taso, zan kaɗa jita taken so olale olale.
Mun kaɗa jita, ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale. Ayyiri yau na guda domin na dacewa, gani ga ka yau ba wani haufi yau za mu zantawa, kai na kaso kai na zaɓi kar kai yo sharewa, zan yi marmarin in ganka olale olale. Mun kaɗa jita, ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale.
A'a, ke kike taka hakin shewa kin san ke ce tawa, ke na biɗa ba wani haufi ke zanyo nunawa, tashi tashi ƙauna na baki ban san ki dokawa, tashi tashi ya mai sona olale olale.
Mun kaɗa jita, ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale. Har maza ƙauna kai karɓa kai na kaso ɗan baba, mai farin jini mai kyan siffa kai na kaso ba zan ba. Na yi dubiya na dudduba kai ne mai kyan haiba, murmushi na so kai yo min olale olale. Mun kaɗa jita, ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale. Mun kaɗa jita, ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale.
Zan yi godiya gun Allahu ya ban mace mai sona, gata da tsafta ga kyan siffa mai zuba tsantsar ƙauna. Na yi hamdala ne godewa domin ke ce sona, yaki yaki zo mai sona olale olale.
Mun kaɗa jita, ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale.
Ki ji sauti zan kaɗa jita taso, zan kaɗa jita taken so olale olale.
Mun kaɗa jita ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale.
Hafsi.
Ya aka yi?
Kina ji ko?
Ina.
Yawwa. To, kina ji ko?
Ni haka?
A'a, ya ki ji. Kada ki motsa, kada ki motsa. Yawwa. Ta. Kin san abin da za a yi?
Sai ka faɗa.
Yawwa. Duk abin da na ce ki sai ki. Kin ji ko?
Ai dole na tunda ido a rufe.
To, taso, ɗagwas taso.
Taso.
Taso miƙe. Yawwa. To.
A'a tsaya. Ai yanzu kuma sai da kai control ɗin.
To.
Kawo nan.
Au. To.
Kawo nan.
Yawwa. To, mu zo mu je. To. Ha?
Malam Kasim, wato matarka ta samu matsala sakamakon hatsarin da ya faru.
Eh, doctor.
Ta samu lahani a mahaifarta. Wanda yake sakamakon haka cikin da take da shi wata 3 ma har ya zube.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ba na tsammanin za su sake haihuwa.
Eh?
Kamar yadda na yi maka wannan bayanin haka yake. Sai dai kuma Allah zai iya bata a kowane lokaci.
Hafsa. A haƙiƙanin gaskiya ina son haihuwa. Ni ma zan buƙaci a ce na haihu ina da ɗana ko ƴata wacce zan sa a gaban kanta. To amma ba yadda zan yi da hukuncin Allah ta'ala. Ga yadda Allah ya kasance da mu.
To, Kasim, tun da haka ne, ni kaina zan so a ce kana da ɗa ko ƴa. To amma tun da ni daga gare ni Allah bai ƙaddara zan haifar maka ba, me zai hana ka ƙara yin wani auren? In ya so ko da ita Allah zai baka rabo sai ka haifa mata.
To wannan buri nawa dai mahaifiyata ma haka take. Ita ma burinta a kullum in haihu ta ga jikarta ko jikanta. To amma duka wannan abun ba zai sa na yi miki kishiya ba. Ba don komai ba kuma sai don tsananin ƙaunar da nake miki.
To, shi kenan Kasim, tun da haka ne, sai mu fawwala wa Ubangiji. Shi ya san zukatanmu.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a gare mu.
Amin, amin don girman Annabi.
To, Malam Kasim, kamar da na yi maka bayani a baya, kuma kai da kanka zo ka gane ma idanka. Abin da ya kamata a yi an riga an yi an gama. Wayannan takardun da ka zo ka cike su, to an riga an gama da su, an miƙa wa su manya kuma sun yadda da cewa a zo a gabatar da abin da za a gabatar. Kawai dai abin da zan gaya muku shine ita haihuwa nufi ne na Ubangiji, kuma Allah ne ke ba da ita a lokacin da duk ya ga dama. In ko bai ba da ita ba to shi bar kansa sanin dalilin yin haka. Amma kuma ana nan ana addu'a, wata rana kuma za ga an samu biyan buƙata. Wannan shi ne. Sannan kuma abu na biyu, mu a nan tsarin da muke ɗauka wanda yake kai ka riga ka san shi kuma ka gama duk abin da ya kamata ka gama.
Mun je mun ga gidanka. Mun ga inda kuke zaune da madam, kuma mun ga irin san irin aikin da kake da inda kake aiki da duk abin da ya kamata a yi. To gidan da ya riga ya gama gamsuwa da wannan. Saboda haka abin da ya rage muku yanzu, zaɓi ya rage naku.
To ai wannan tambayar ta koma wurin ki Gimbiya. Wannan ai reno ai kusan dai na mata ne, saboda haka sai abin da kika ce.
A gaskiya mace.
Kai ta yi son kai. To wannan ba komi, alhamdulillah. Akwai wata yarinya ta dan fara tasawa haka, ka san Hausawa sun ce ita Juma'a za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To wannan yarinyar mu mun yaba da irin yadda nutsuwarta take da kuma hankalinta. Duk da yake dai ta dan fara tasawa ne, karama ce. Sunanta Aziza. Saboda haka ina ganin ita za mu je mu ko ɗauke ta. Duk da yake dai uwarta ta ɗan jima bata zo ba. Mu dai ba mu san me yake faruwa ba. Da dai takan zo lokaci lokaci, amma ta ɗan lokaci bata zo ba.
To me yasa mahaifiyarta ta kata kuma bayan tana da uwa kuma aka kata gidan reno?
To wannan dai Hajiya, wannan wani abu ne wanda mu kamar kan mu sani. Tsakaninmu ne da waɗanda suka kama da 'ya'yansu mu ajiye su a nan. To shine abin da yake faruwa. Eh.
To ina ganin sai mu je mu duba ko?
To shikenan. To bari in ɗebi takardar da ya kamata ku cike mana idan an gama komai da komai, ko don ba sai mun sake dawowa ba kada mu wahala ku.
To. To yalla, to shi to yalla bai.
Eh?
To ai shikenan.
Bismillah, bismillah.
To shikenan. Yawa.
Wannan da wa yake kama? Da ke. To da wa yake kama? Da abashi? Sai na faɗa miki. Kin san halin abashi. Ɗauki wayan nan.
Hello? Abba, ga ta nan. Yaushe za ka dawo?
Hello. Hani ya aka yi? Lafiya ƙalau. Wallahi na yi rashin ka na kwana da yawa da yawa. Ko? To komai lafiya. Ina nan ina jiran ka. To shi kenan ga Aziza. Okay, bye bye.
Hello? Abba, ka dawo ka siyo min mota.
To ajiye wayan tunda an yi bye bye.
Aziza, zaune na kawo miki abin daɗi.
Ke ke ke!
Ha ba baiwar Allah.
Dama ke ce anti da take gaya mun? Ke ce wacce kullum ke hura ƴata kunne in ta zo makaranta zaki lalata min yarinya? Eh?
Ba wani abu ne yasa nake kika ga jina ya haɗu da wannan yarinya. Na zo neman ɗan uwana ne kuma wannan yarinya ta yi kama da yarinyar waje na.
Okay. To ko ƴar taki ce a ƴar ki?
A'a, ba ita bace, ki haƙuri.
Okay.
Ni yanzu masauki na ma iya bayan gari.
Bayan gari.
Wallahi yana bayan gari.
Ina bayan gari?
A hotel.
Hotel? Haba, haba. Da mutuncin ki da kima ki jibi kayan jikinki da kima ki. Ke ku me kai ki hotel?
To ba wanda na sani a garin.
Yanzu ki zo mu je gidana. Zan baki masauki insha Allah, ki je hotel ɗin ki kwaso kayan ki ki dawo gidana ki zauna.
To na gode.
Yawwa mu je.
Na gode. A'a, zo ta nan.
A'a, bata bata.
Haka Allah ke shirya al'amuransa. Sai dai fatan Allah ya saka shi ne mafi alkhairi. Ke Hafsat, abin da ke gani. Ba abin da zan ce miki sai.
Sai dai Allah ya biya ki domin kin yi jihadi ne. Amma ke Zainab, ki dubi girman Allah. Yadda aka amince miki da zuciya ɗaya, ke ma ki zauna da mu da zuciya ɗaya. Dan Allah, dan Annabi ki riƙe amana. Ki riƙe amana.
Ni dai na riƙe ku amana. Ba kuma abin da zan ce sai dai in ce na gode, na gode, na gode. Ni ban san ma abin da zan iya ce. Allah kuma ya taya mu riƙo.
Amin ya rabbi. To yanzu dai ga amanar gidana ga kuma amanar Azizanki. Ni kaina yanzu amana ce a gurinki. Sai mu riƙe amanar juna.
Na gode, na gode.
Ba ki damuwa. Ni dai mun taru mun miki da zuciya ɗaya. Yawwa, in kuma kika yi mana halin mutanen duniya.
A da Allah bari kai haba Mustapha. In Allah da ma ba zai faru ba ko? Insha Allah.
Allah sarki.
Ba komai. Mu je in nuna miki sauran abubuwan gidan.
To ni dai kin ga zan wuce.
Ke kuma za ki zauna a nan ne?
In dai akwai wata matsala, kiyaye min ko da waya ne.
Zan kira ka dai ko a waya ne.
Eh. Baby, bye bye. Yawwa.
Aziza, wasan odiye diye. Diye diye.
Ni to, amma sai kin rufe idonki.
Rufe idonki.
Na kama ki, na kama ki.
Nan nan juya. Ko buya?
A sai aka fara gani. Sai aka fara gani. Dole sai ka yi magana ne, ka yi shiru mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah bai san da zuwa.
Ranke daɗe.
Ina gajiya?
Lafiya ya gida?
Lafiya ƙalau ya hanya.
Ka hanya mun sha hanya.
Ya kam.
Wallahi mun sha hanya.
San da dawowa.
Ina Aziza?
Aziza wallahi ta tafi makaranta amma antinta za ta fita ɗauko ta yanzu yanzu nan za ka ga sun dawo.
Antinta.
Salamu alaikum.
Baba.
Aziza. Kina nan kalau?
Yawwa ga wata mota nan, ko shi ne?
‘Yan mata ne aka yi? ‘Yan mata? Tun da ina wucewa nan ina wucewa ina ganin kina tsaye. Ko wani kika jira ne wai?
Wallahi hutun makaranta aka bayar. Wani zai zo ya ɗauke ni daga Katsina ya mun shige Maiduguri, har yanzu bai zo ba, wajen awa 2:30 kenan na mawaya, gashi magariba ta yi.
To Allah dai ya sa lafiya lau. To ina ganin tunda haka ne in dai ba za ki damu ba. Zan iya baki masauki ki kwana da safe sai in kai ki tasha sai ki wuce Maiduguri.
To, ya na iya?
To, ko da kar ki sa abinci.
Ba komai. Ba komai. Mu je ciki ko?
Kan me kai kika jijjiƙa yanzu gashi nan duk. Da ba dan yanzu wannan na sa mishi hand dry ba yaya kenan har yanzu kin ga dai bai bushe ba.
Ke ba nan ma yake saya.
Wa cire masa kunne?
Aziza.
To kunna a bashi ba ne.
Ya gari.
Haka ake yi?
Barka da fitowa.
Yawwa. A'a. Allah bai. Yanzu ka fito haka ko sallama babu, haba me haka, ina zaka?
Wallahi Hafsa, wani uzuri ne da ni. Sai dai na dawo dai kawai yanzu dai.
Sai in ci a dan lafiya.
Allah ya sa.
Kasim. Ah, wai dan Allah me yasa tun lokacin da ka dawo daga tafiya ka ƙaurace wa abinci na, ka ƙaurace min ni kaina? Wannan yarinya da take gidan nan, wannan baiwar Allah da take ƙaunar Aziza kamar ita ta haife ta a cikinta, ka tsane ta, kake sha mata kunu, kake irin kallonta kamar wata wulaƙantacciya haka. Me yasa haka?
Akwai abin da yake ɗan damuna ne haka, amma zan miki bayaninsa.
Yanzu dama Kasim akwai abin da yake damun ka wanda ni ba za ka gaya min ba?
Kar ki damu, zan miki bayaninsa zuwa dai wani lokaci haka.
Allah sarki. Yawwa Aziza, kin iya rawa?
Na iya.
Na fi ka iyawa. Kan da kake na ma za ka ce ka iya rawa. Na fi ka iya rawa in gaya maka ko me za ka yi na fi ka iyawa.
Na fi iya.
Na fi ka iyawa. To a gwada a gani ai za.
Sa kiɗa.
Bambolba bambolbo. Bambolba bambolbo. Bambolba bambolbo. Bambolba bambolbo.
Baba!
Aziza? Ashe kin iya rawa da waƙa ma? Eh?
Hai.
Kamar shiru.
Ina koya mata rawa ne.
Shi ka koya min rawa.
Zan rera miki waƙa mai daɗi.
A tambayi a da wani bakin? Eh? To a tambaye ta a ji abin da
Fiki ba.
Ai na san kin fi ta iyawa.
A tambaye ta.
Aziza. Kin fi shi iyawa, na sani.
Ta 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 ta.
Da soyayya mai gyara zan fara, na so domin yi hira ki saurara. Ni burin dacewa da an ɗaura ranar tarewa ba ni yan rawa.
Mai zaman sha'awa, jiki zai haskawa sai ya kyallawa.
Zainab. Zo mana. Ah, Mustapha, barka da zuwa. Mustapha, Mustapha kenan.
Kin da Allah ajiyar nan da na baki nake so ki ɗauko min sauri nake.
To amma
Kaga, ba na son wata magana.
Ɗauko masa, ɗauko masa. Ai ba komai. A'a. Mustapha, ashe kana zaune? Ya, na gaji. Lafiya lau. Mustapha kenan. Ya na gashi kuma. Mustapha, Mustapha kenan. Dalilin da yasa na kira ki nan?
Sai ka faɗa.
Yawwa. Kin san ai restaurant ɗin nan na kusa da makarantar su Aziza.
Ƙwarai da gaske na san ta.
Yawwa. Abin da nake so da ke da Allah ina son mu haɗu da ke a wurin gobe.
Gobe? Kamar misalin ƙarfe nawa kenan?
Ƙarfe 10 daidai.
Allah ya kai mu gobe ƙarfe 10 na safe.
A cika alƙawari fa.
Ai kama ƙaddara kawai ka zama lallai.
Ha? Mustapha? Eh wallahi, shi wasu kayayyaki ne ma nake ba ta saƙon ta kwashe su ta tafi da su. Muje, muje.
Ai abubuwan da sai a Mustapha ka bani an zo abin nan gashi har ka sa mun zo ba mu same shi ba.
Wallahi ai to ya za a yi?
Ni ko Mustapha, akwai wata magana ta daɗe tana cin raina nake so in tambaye ka.
To ya aka yi?
Wai shin me tsakaninka da Zainab? Saboda na ga kwana biyu kana ɗan wani jomewa ne, kana ɗan shishshige mata. Shin daɗi za ka yi ne ko ya? Mutumina?
Mustapha, Mustapha. Ka rabu da su da Allah. Haba. Yanzu kai ana ta kai wa yake ta kaya? Eh?
Wa yake maganar mace yanzu? Kana fama yadda za a yi rayu abubuwa sai abun nan kana maganar mace. Haba, haba Mustapha.
To, ni dai abin da na gani kenan. Bari mu gaya maka ta wani tsohon mawaƙi wai shi Hassan wanda yake cewa taka a hankali malam, taka a hankali.
Mustapha kenan. Ai ba ko ɗaya. Ai ka cire wannan a ranka.
Muna ji muna gani muna kuma saurare.
To kuma wannan zancen ai wannan ai.
Hello? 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 Kawai ka so ka bugo mama ɗaya za ka in ba ka son magana, to me yasa za ka bugo? Sai ka haƙura kai ma kar ka wahalar da kanka. Haka kawai dan to dole ne sai kun yi magana da mutane? Ni wannan jaraba da yawa to na irin abu ne
Ke faɗa ke kaɗai ne kuma ke kaɗai a falo.
Wallahi su ne suka ɓata min rai. Sai su kira waya, sai na ɗauka sai su kashe, sai na ɗauka sai su kashe. To akan me? Dole ne sai ka yi magana da mutane? Sai ka haƙura.
Sai ki haƙuri.
Bari dai in duba kicin ɗin nan kin ga.
Hello?
Yau, haba sai. Ya za a yi ke mun haka? Eh? Saboda Allah fa. Inda muka yi alkawari da ke, wallahi ina gurin tun sama da awa nawa, haba.
Da Allah ka yi haƙuri. Wani aiki ne ya tsare ni a gida, da Allah ka yi haƙuri.
To shikenan, abin da za a yi yanzu. Kina ji na? Tsakar dare. Ni da za a yi yau ma tsakar dare. Bayan kowa ya yi bacci. Haɗu da ke a gurin ƙofar gida zan taso da can.
To Allah ya kai mu.
Su waye ne?
Na wayansu ne suka bugo wrong number daga Fatakwal.
Da Allah zai wuce. Ya za a yi ma kai baka san lambar da zaka buga ba, kawai sai ka je ka buga lambar mutane har daga wata duniya can Port Harcourt? Kawai. Mutane Allah zai sauke. Kin san labarin ne yana ban al'ajabi.
Na gode ko? Ki gaida su mama. Okay.
Da jikin barbe ya fari kun ga sauya kalasi wahiliya zuciya ta mu kullum ta fari.
Duka jikin barbe na yi fari kun ga sauya kalasa wahiliya. Zuciya ta mu kullum fari. Duka jikin barbe na yi fari kun ga sauya kalasa wahiliya. Zuciya ta mu kullum fari.
In fushi rarrashi zuciya shi zane kin ado har kin yo kwalliya ya sa shi fari na ido kwalliya kwalliya.
Duka jikin barbe na yi fari kun ga sauya kalasa wahiliya.
Sharri bar shi shi ne shawara an taɓa ki ki bar sauran fushi. Tausasa zuciya an so ko da a cikin gida kin yi madari.
Duka jikin mai bela yi fari kun ga sauyin kalasu wahainiya. Zuciya ta mutum ta fari. In ka busa sarewa rawa, dole na rausaya ni da kai mun zamto ba kuwa. A faɗin duniya kyan jiki na ga komai gaskiya sai dai kwalliya. Duka jikin mai bela yi fari kun ga sauyin kalasu wahainiya. Zuciya ta mutum ta fari.
Murmushin ki ya haukata zuciya an ba na maga kirjin ƙaunar da kina taho dole da zan shiga ni ma na taho na yi
Duka jikin barbe na yi fari kun ga sauyin kalasu wahainiya. Zuciya ta mutum ta fari.
Da jikin barbe zan fare kun ga sauya kalasi wahiniya zuciya ta mu kullum faifai.
Duka jikin balbela yi fari. Oh yes.
Zainab, wato rabon da in sake a ido na manta. Sai kwatsa kawai na tsince ki a gida na dawo daga tafiya kuma tare da matata. Yaya aka yi haka?
Wato Kasim, tun da na fara.
Ke Zainab, Zainab, tashi zaki. Gashi duk mun makara. Ke da kike tafiya a gabanki, ai ya kamata ki hanzarta ki samu ki kintsa sai ki samu ki tafi ko?
Amma gaskiya Kasim ba ka da kirki.
Ha, to shikenan ba ni girki. Tun da dai da tafiya a gabanki sai ki hanzarta ki kintsa sai ki samu ki tafi saboda ki isa da wuri inda zaki. Ko?
Maza maza a tashi a je a kinsa.
Zama ta sake yin awon ne?
Wallahi ta sake. Jiya ma wuni ta tana yi. Ka gani? Ba abin da take ci. Daga ta ci sai ta yi amai. Da kuma ta yi amai nan babu komai sai ruwa. Da yana kicin idan ina girki dan warin miya in ta tafaso warin daddawan nan ya bugo ta da dan ƙanshin wani abu kawai sai ta ce ita ba ta so ta je ta amai ta amai ta amai.
A'a, ai ko sai an sha daddawa a gidan nan.
Ka gani? Na rasa yadda zan mata.
Ai ina. Abin da nake so, kin ga tattara ta ku tafi asibiti a duba ta a bata magani. Yau aka ce da kai mutum ya ce wani abu ba zai zauna a cikinsa ba inda ya kwana uku ba mutum. In ta je ta durƙushe kuma a nan harkar da nake zuwa nake samu ba zai yiwu ba. Tashi ki shiga ki tayi. Tashi.
Ko aman zaki?
A da Allah ki bari. Kar ki ce za ki wani amai a ɗaki.
To jaraba cin maiko ba dole shawara ta tashi ba. Ci wannan lashi wannan lashi wannan.
Kina. Aba kina wasa da ta jika. Yariya ta haɗe ta jika Allah dai yayi.
Amu.
Allah kiyaye.
Amu. Sannu. Aman ne?
Sannu ko?
Yawa sannu likita.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Yawwa.
Sannu sannu.
A sakamakon awo da na yi ba, yarinyar tana da juna biyu.
Eh.
Kuma ya sami kimanin wata 3.
Likita. Juna biyu likita.
Ƙwarai kuwa.
Likita, to ya za ka tafi ka ce tana da ciki?
Ayya.
Sai da yanzu abin da zaki je ki mana kenan sai da abin da zaki je ki ɗauko mana kenan sai da ciki ba ki ga ci wannan yarinya kike sana kike sana sai da a dangi na ba ku wanda ta ba haka. Sai da uban ki ba ku wanda ta bai ciki amma sai ke kika je kika ɗauko mana ciki jaraba wannan jaraba wannan jaraba da yawa nake sai da kike asara sai.
Daga wannan lokacin mahaifana suka sa ni a gaba. Mahaifiyata tana cewa sai na faɗi wanda ya yi min. Mahaifina kuwa yana cewa aikin gama ya gama. Bayan haka na ci gaba da tafiyar da wannan abin da yake jikina har Allah ya sauke ni lafiya. Bayan na haifi wannan jaririyar ta zame min ƙalubale. Sai na yanke shawara.
To, ke Zainab yanzu yaya jikin naki? To Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Kin dai ji abin da na gaya miki ko? Eh? Saboda haka ina so ki tsaye da hankalinki wuri guda. Ni duk abin da zan yi na yi ne kawai da in taimake ki. Kin fahimta ko? Ni na gamsu da dukkanin bayanan da kika yi mini. Shi yasa na ga ina da shawarar taimaka miki kawai. Ja miki kunne zan yi yanzu. Kar ki yadda ko da wasa a cikin gidan nan wani ya san cewa wannan yarinya yake ce. Kar ki yadda wani ya san cewa ga abin da ya kawo ki wajena. Ko masu gadi a waje kake magana da kowa. Ko da fita ki tafi. Duk wani ma'aikaci a gidan nan kar ki yadda ki furta wani abu game da shi. Kar ki yadda ki masa magana. In ma magana aka miki kawai ki ce kin zo wajena ne kawai. Kin gane ko? Abin da ke so ki gane kenan. Mu nan a gidan marayu ba haka kurin ake ansan yara ba. Sai an yi bincike mai zurfi an tabbatar da gaskiyarki an tabbatar lalle taimakon ya kamata a yi miki sannan ake yi. Yanzu idan suka san cewa aiki ce a cikin gidan nan ba ma ni ba ne dama. Bincike za a yi ta yin mai zurfi yadda kwata-kwata ba za a shi yarinya a hannunki ba. Tun za su kore ki da ita ki je ki tafi kiran sai da zaki. Kin gane ko? To ki kwantar da hankalinki.
Yanzu yallaɓai zan iya ganin ta?
Ah, why not? Za ki ganta mana. Za ki ganta. Ai na gaya miki tun shekaran jiya zazzaɓi ne a cikinta mai zafi. Ke da kanki ba kasa kai ta asibiti kika yi ba. Zazzaɓi ne a jikinta mai zafi amma yanzu tana nan ana kula da ita. Yanzu idan za mu fita za ki ganta.
To na gode.
Kar ki kuskure ki nuna wani cewa aiki ce. In kika nuna wani a gidan nan ba zan zame hannuna ba.
Na gode.
Ba komai ba komai kar ki damu.
Na gode. Allah ya dawo za a Na gode.
To mu je za ki ganta yanzu ma kuwa ba komai ba komai kwantar da hankali.
Tun da na bar ta a gidan marayu. Bayan sati 2 ina kai mata madara da kaya. Ina yin alkhairi wa mai kula da gidan. Bayan haka na yi tafiya Na ɗan kwana biyu. Bayan na dawo, na je na same su. Sai aka bani adres ɗin makarantar su Aziza.
Amma wallahi kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin zaki min haka ba. Na je na ɗauko ki daga inda kike a wulaƙance. Na zo gidana na killace kina mai da ke mutum. Ki rasa wacce zaki ciwo amana sai ni. Sai ni, dan Allah na saurara min. Ina magana kina maimaita bakin ki.
Hafsa ba
Kina da bakin da zaki min magana?
Ki dakata miki bayani.
Da Allah ma ki saurara ka ji ko? Ka kuma saboda ka fi kowa rashin mutunci, ka rasa wacce zaka nema sai yadda na ɗauko na mai da ita mutum. Ƙazama wacce bata san mutuncin kanta ba, ni na mutunta ta. Shine zaka zo ka bi ta. Wallahi dala ki saurara kin ji ko ina magana kar ki ƙara samun bakin ki. Dan ni ba sa ki bace. Wallahi tallahi zaki gane kuranki. Kuma zaki san kin yi da ni, kuma zaki san kin yi da ya. Wallahi zaki san kin yi da ya. Kai kuma za mu gauraya. A gaskiya ni na riga na gama yanke wa zuciyata ba ni ba gidan nan har abada. Yanda annabi ya bar duniya na bashi. Kai ni fa maganar ma da nake maka na ma riga na je na samu lauya na gaya mishi kawai an shigar da ƙara. Wallahi ba zan iya.
To ba zan ce miki a'a ba. Domin na san cewa Allah shi ya halatta saki kuma shi ya halatta aure. Kuma idan har zargi ya shiga tsakanin ma'aurata, to fa ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Mafi a'ala rabuwa. Wato abun ne da ɗaura kai. Ni kaina na rasa me ake ciki akan wannan lamarin. Amma a ci gaba da addu'a. Idan haka shine mafi alheri Allah ya tabbatar, idan kuma ba shine alheri ba Allah ya daidaita ku.
Ka daina faɗa maka. Ainihin yanda annabi ya bar duniya na bar gidan nan. Allah ya kiyaye mana da kishi da wannan. Ai wallahi tallahi akwai matar da ta isa kai kishi da ita, akwai kuma wacce ko takalmi na aka ce ta taka wallahi ba ta isa ta bashi saboda ta san na mata nisa. Haba Allah ya sauke.
To kin san ita rayuwa haka take. Mu maza da laifi, haka kazalika ku matan da naku laifi.
Sun fi laifi ai maza saboda kwashe-kwashe.
Ito idan musiba ce Allah ya ɗora masa.
Allah ya yi masa.
Amin.
Salamu alaikum. A yau 10 ga watan Almuharram, hijira ta 1526, wanda ya daidai ga watan Turawa 12 ga watan Janairu, hijira ta 2004, za mu gabatar da ƙarar da Malama Hafsa ta kawo mijinta Malam Kasim, tana so a raba su bisa wani dalilai nata.
Mai ƙara tana nan gurin?
Tana nan.
Wanda aka yi ƙara ma yana nan?
Yana nan.
A tashi mai ƙara.
Hafsa.
Kin ji yadda aka karanta ƙarar da kika shigar ko? Kuma abin da aka faɗa haka ne ko?
Haka ne.
To za ki iya wa kotu bayani wanda za ta gamsu game da buƙatar da kike nema?
A gaskiya ni dai ina da zafin kishi. To ni kuma ba na son na ga yana wasu abubuwa wanda gaskiya ni ba zan iya haƙuri ba. Wannan shi ne dalili. Sai sa na ga kawai ya dace mu rabu.
Allah ya halatta aure ya kuma halatta saki idan hali ya kama. Duk da cewa abin da Ubangiji ya fi ƙi cikin abin da ya halatta kamar yadda ya faɗa shine sakin aure. Ba abu ne mai sauƙi ba haka kurum a kashe aure sai tare da hujjoji da dalilai waɗanda shari'a ta tanada. Me za ki gaya wa kotu a matsayin hujjar da ta sa kike so a raba wannan aure?
Mm.
Akwai wata da wacce take zaune a gidana. To ni a nawa san ko gaisa ba na son na ga suna yi. To koyaushe sai na ga sun keɓe shi da ita suna magana. Shi ne kawai na ga ba zan iya kallon wannan ba, gwara kawai na
Zauna. Magatakarda.
Allah ya gafarta mana.
A tashi wanda aka yi ƙara. Malam Kasim, ka ji da awar da matarka take yi ko na neman a raba ku?
Eh, na ji.
To, me za ka faɗa?
To, ni dai a iya tunanina da kuma fahimta ta, gaskiya ban san wata matsala da take faruwa tsakanina da iyalina.
Je ka zauna. To, Malama Hafsat, kotu bata gamsu da hujjar da kika bayar ta neman ku rabu ba. Kotu ba ta da hurumin da za ta iya kashe aure sai tare da hujja wadda addinin Musulunci ya tanada a rubuce. Cikin abin da kika faɗa baya cikin ƙa'idojin da har suka kai muddar da za a iya kashe aure. Don haka abin da za mu ba ku shawara a nan, kotu za ta ba ku mako 2 ku koma gidajenku, ku haɗu da waliyan junanku, ku yi sulhu, ku yafe wa juna, ku ci gaba da rayuwa. Idan wannan sati 2 ta cika, ku dawo nan kashe gari domin ku yi mana bayanin kun sulhunta ko kuma ba ku sulhunta ba, don shari'a ta san kuma meye matakin da ya kamata ta ɗauka. Ai an gane.
Eh.
Salamu alaikum.
Kin gane wannan bawan Allah?
Kasim,
Eh.
wannan baiwar Allah ita ce mahaifiyar Aziza.
Ƙwarai da gaske ni na haifi Aziza kuma ga mahaifinta.
To, a, Kai, tana
Shi Kasim ne? Kina nufin yalla bai na fita?
Ƙwarai da gaske shi ya haife.
Ga shi ta faɗa?
A magana gaskiya ni ne mahaifin wannan yarinya Aziza. Ita dai Aziza ba ta da laifi. Kuma ita wannan ita ce mahaifiyarta. Mu ne masu laifi, mu muka aikata laifi, sai dai mu roƙi Allah madaukakin sarki da ya yi mana afuwa, ya yafe mana laifukan da muka aikata masa.
Ai dai an yi abin da cikin rashin sani ne wannan a Kasim. Kuma a gaskiya baka kyauta ba. Tsakanin mace da miji akwai sirri, akwai amana. Wannan abu an san bai dace abin da kai ba, kuma babu matan da za ta lamunta mijinta ya mata haka. To amma kamata ya ka fito ka gaya mata, wannan shine ake kira amana. Duk abin da zai faru da tun farko ka gaya mata haka ba zai faru ba. Matarka ce, abu ya faru ya kasance muƙaddari ne daga Ubangiji, kuma duk wanda yake musulmi ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Abin da ya kamata a yi, duk mu tare mu ƙara rufa kan asiri, mu tattara mu ɗunguma gida, mu je mu kashe mu binne a gida. Abin da ya faru ya faru. Kai da ita sai ku je ku ci Da astaghfirullah da neman gafarar Ubangiji. Kun riga kun dai saba Ubangiji, kuma ba wanda zai yafe muku dama shi gafarar rahim. Kuma aka ake so duk wanda ya laifi ya gane kuskuren sa ya nema a gurin Ubangiji ya yafe masa. Kuma shiga tsakaninku da matarka da ne har ga Allah, saboda ba daɗi ka ga namiji yana cin amanar matarsa. Ni ina ganin sai mu tare mu je gida mu haƙa mu binne wannan al'amarin, kuma ya babbakin kotu, sai dai mu koma cikin gida. Eh, ni zan yi gaba gaskiya haka abin nan.
Zan kaɗa jita ka ji sauti, zan kaɗa jita taso, zan kaɗa jita mai sona olale olale. Mun kaɗa jita ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale.
Zan kaɗa jita ki ji sauti, zan kaɗa jita taso, zan kaɗa jita taken so olale olale.
Mun kaɗa jita ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale. Ayyiri yau na guda domin na dacewa, gani ga ka yau ba wani haufi yau za mu zantawa, kai na kaso kai na zaɓi kar kai yo sharewa, zan yi marmarin in ganka olale olale. Mun kaɗa jita ku ji sauti, mun kaɗa jita taso, mun kaɗa jita don ƙauna olale olale.
Ke kike taka hakin shewa kin san ke ce tawa, ke na biɗa ba wani haufi ke zanyo nunawa. Tashi tashi ƙauna na baki ban san ki dokawa,